Wancan yana ƙin gawa, wancan yana son gawa. Gatan gawa, wancan yana ƙin gawa, wancan yana son gawa. San duniya gare su ga dai gawa. San abin duniya suke ga dai gawa. Gatan gawa.
Ai kawai mu je zuwa.
Arniya kike ko ‘yar banza?
Burgediya Mamman ɗan ƙaura. Gajera ka ƙi jinin zartawa, burgediya Mamman ɗan ƙaura. Burgediya Mamman Rimawa.
Ka bar ta haka ma haba.
Ni ba na son wasa fa, ba na son shashanci.
Kar kai mana shishigi.
Kwalin nan naka ne mu ma sai mu fita mu siyo.
Yaya? Burgediya Mamman Rimawa.
Kai, kai, na bajoka baban kwali.
Radadon da ake harbin ne a bar shi sai ɗakin yayi bari.
Na bajoka baban kwali.
Burgediya Mamman Rimawa.
Waƙar ta kafa da daɗi.
Kai gajera ka ƙi jinin zartawa, burgediya Mamman ɗan tata.
Wallahi hau wata rawa rawa nake.
Ai baka sani ba. Ka san ni da ka gani in dai akan bajau ne.
Eh,
Sai na kwana 6. Ina yin ta salo salo.
kai da uwar da ‘yar fa a nan.
Yau sama da ikon Allah kabo. Ka gani na tashin farko nake. Yau na yi maka saukar gammo kenan fa.
Ne kuma zan maka saukar rehe.
Kai, arniya kike ko ‘yar banza? Shi uwar in ba shi ‘yar. Ha?
Duba ku gani ma. Mu kuma raba kati, raba kati.
Ka san Allah akwai maguɗi a cikin wannan katin da aka kaɗa.
Ba su da
Ƙarya ne fa sai fa an bani kuɗi na ba.
kada kuɗi ka tashi. Kai ya kake irin wannan, kai ko da yaushe ta da tarzoma.
Wai kai a ya tukunna yaushe ma ka fara waye ta da na ta da zaune na ta da
Kai ba ka son zan kai
Ba kai ne abokin yasa ba, ni ne kai ka
zaune tsaye.
kai
cihi.
Tsaya da Allah.
kai
Ka san dai da rigata na zo gurin nan ba tsirara na zo ba.
na san da rigarka.
To zan sa rigata a bajan.
To ga takalminka nan, sa takalmi.
Zan dai ɗosa na rigata.
Ka sa takalminka, tafi ba takalmi.
Ka wannan ba kaga zai sa ta a bajau, ni kuma za ta ga bajau.
Ba shi ya sa kafarsa ta gaya mar.
Kai gafara nan.
Au, ka sa rigar?
Na sa rigata wallahi.
Ka sa? Bani ita nan.
Na sa rigata.
Ba ta ma a nan ɗin.
A aje da fusa daga gajeren ni sai gajeren wando nake koma aje.
Ƙarfinka ya kai Agege ka sani
Yau ma haka,
Wa
ya san alaba ne.
yau ma haka.
Allah ku kiyaye.
Kai
To,
Na san Agege wallahi.
ya
Na
raba mana,
sa rigarsa,
san alabar rafi.
raba mana kati, raba mana kati,
ya sa rigarsa, da ita zan ci sallah, wallahi da ita zan ci sallah.
Turguje kuje ku turguje kwa.
sa mana kati.
Ai caca ba ƙarya ba ce.
Turguje kwa kwa.
Eh,
Arniya kike ko ƴar banza?
Ana gaya. Duk wanda bai ga damban shago ba yana da sauran kallo, mutum yana da aiki gaya.
Nema fa take ta biyo layi, za fa ta bi layi.
Ya zai zaka duniya kamar bai zo ba, kamar zuwan kare da aboki ko ya ƙaura ba a gafarta mai.
Ta ce riga, ba ku an gafarta ma. Yawwa! Kai, daɗina da caca sauri.
Wai, ka cinye taguwa ta ke.
A, bajau. Ai, ni kuwa na ga bajau.
Ka baje ni wallahi. Ka baje ni wallahi.
Haba.
Shikenan.
Ko za ka sa ɗan takalman ne? Sa takalman nan.
Na gatumarka ne?
A'a. To, a sa hulan man.
Na sa mata hula a ka.
Ci gaba da kati, raba mun kati.
Na jefa mata kati a gado.
Haushin babu ne.
Ba kun ta wallahi. Har kake cewa kake wani nuna. Ina sane. An gaya musu karan hauka ne ya cije ni. Zan fito da wayannan kuɗin. Dole sai na kai su gefe. Na makale. Iya abin da suka ci sun ci kuma sun ci riga sai ne. Riga gobe za a gani da wata wallahi.
Man Sule, lafiya dai na ganka haka abu
Lafiya lafiya Allah ya sa dai ba wani abu aka je aka ce maka na yi ba.
A
Ka san ni kullum a laifi nake a garin nan.
gaskiya ne. To amma wannan ba laifin ba kai.
Wannan gaskiya.
To lafiya na ganka a kuɓa haka?
Eh, na je nan na rataye riga ta jikin katangar Malam Kamilu.
To.
To yar balama tana kan katanga.
Eh.
Ka san rigan koriya ce kamar hararwa ke take.
Eh, gaskiya ne sai
Yar balaman nan tana zuro kai sai ta janye riga ta. To shine zan karasa gida in canza wata riga.
ayya ayya. Ya to ba ku. Ai kai yanzu babban mutum ne.
Ni din ko?
Tun da mahaifinku Allah ya masa rasuwa, aka rasa wanda za a ɗora limanci, na ce kai za a yi wa.
Allahu akbar.
Ina ɗaya daga cikin waɗanda ni na dage na jajirce sai an maka limanci.
Ye. Allah ku saka da alheri.
Ka gaji mahaifinka.
Yanzu kana so ka ce ni za a naɗa limamin garin nan?
An ma naɗa ka dan hakimi ya amince. Ya amince.
Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.
Saboda haka sai mutane su ga nan kutsa nan, na ce ba zai yi ba.
Allah sarki.
Ba zai yi ba. Sai kuma wani ya bullowa da wani zance na daban can.
Allah sarki.
Wai ai baka da aure, na ce ya ta marka.
Eh.
Ni zan baka. A'a, haba haba haba.
Barka da yamma.
Haba haba.
Lafiya lau.
Ai ba haka ba ne ba.
Ya girma da haƙuri.
Ai yanzu kai babban mutum ne.
To madal, wannan gaskiya ne.
Kai babban mutum ne. Allah ya albarka.
Na gode kawu, na gode.
Allah ya ma albarka.
Na gode fa. Na gode.
Ai ba zan barka ka shiga gari a haka ba.
Allah fa haka Allah fa yake ikonsa. Na shiga hakan kaga na zama ungulu da kan zabo kenan. Gani da daraja ta liman.
Gaskiya ne.
Sai dai kuma riga tagiya ta irin ta yan kabu kabun Lagos ce.
A'a a'a a'a, yanzu wannan sata a jihu mana. Ai sai ka sata a jihu.
A zan juya ta. Ai ina lankwasa ta zan mai da ita zarangwana waccan ta farko. Za ka ga kamar ƴar tofa irin ta yaran shata. Farko na canza ta.
Kwarai kuwa, yar dama dama. To madalla. Ne zan shiga nan garka.
Na gode fa. To
Amma ba zan barka ka shiga gari.
wannan
To Allah ya ruba asiri. Eh, Allah ya ƙara sutura.
kaga fa wannan fa shine hukuncin Allahu fa. Kaga daga wajen tata gani ban kai gida ba na zama limami. Tar uba. Za ku a ja sallah a garin nan. Bangaren wannan sallolin nan na azumi, wannan sunayensu nake mamanta. Marka, kamar yadda kika sani, maganar aure ba a yin ta da ƙarya. Sannan bugu da ƙari kuma maganar aure babu wasa ce. Sannan ina so ki gane cewar mu malamai ko na ce mu limamai bai zama lalle a same mu da zunzurutun kuɗi a jeyu ba, amma za a same mu da zafin yawo. Sannan ina so ki gane cewar ba gobe ba, da ka ɗazu-ɗazu zuwa yanzu nan ni ne limamin garin nan, ko sun ƙiya bare sun yarda.
Ban gane ba, wa kake nufin zai maka hidimar bikin kenan?
A bai biki sani. Ya kamata ki tsaya ki kwantar da hankalinki, in shimfiɗa miki kalmomin nan dalla-dalla a ƙoƙon kanki. Hakan ne isa na zo ban yi ƙasa a gwiwa ba don na karanta miki ki gane cewar zan yi daidai iya bakin ƙoƙarina. Na ga na samu dai an ɗan kawo abin da za a samu dai a ce kin ɗan wasu ɗan zannuwa ko da turame biyu ne. An samu an yi auren nan ko ba haka ba Marka?
Na ji, zan shiga gida.
To Marka.
Sai da safe.
Ya? Ban gane sai da safe ba. Ban gane sai da safe ba. Marka!
Barka! Zo nan. Me ya faru kuma kika taho kike fishi? Ba magana nike miki ba?
Wai cewa ba zai bani komai ba, kuma ni ta ya za a yi na gayyaci ƙawaye na?
Marka,
Na Abba.
ita rayuwa yadda ta zo miki haka ake binta. Rayuwar duniya nawa take? Eh? Duk abin da yadda a haƙuri bai bayar ba, rashin haƙuri yana bayar shi ne? A riƙa haƙuri da rayuwar duniya. Yadda duk abin da ya zo maka a rayuwa, to ka bi shi a haka.
Malam kenan. Kada kullum ba ka son laifin shi.
Wa alaikum salam. Malam Allah sarki, Malam Audu ne.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Malima.
Eh, ba lafiya. Ba lafiya mu je ciki. Ba lafiya wallahi.
To mu je, mu je, mu je, mu je.
Eh, ba lafiya, ba lafiya.
Bismillah, bismillah. Bismillah. Bismillah, alaikum bismillah. Bismillah, bismillah.
Irin su ko? Sai kai ta kira, kai ta kira.
Na ɗan kashin kiɗa ne sannu dawowa.
Yawwa, sanu sanu. Sanu.
Marka! Marka! Fito!
Malama, garin ya aka samu irin wannan ɗanyen aiki kuma?
Eh, wallahi ka san dai wato da abin da ya faru dai ya riga ya faru, ko ba haka ba ne? Kuma yar matsala ce, kuma ita ce bata gane ni kawai fa wasa ne mata fa.
Au, kana nufin
Irin wai wasa ne na aure, irin raha na mata da miji.
ma a yi wasa da saki malam? Kana matsayin liman? Eh?
Raha ce wallahi.
Ai ba a yin wasa da saki.
Wannan gaskiya ne.
Eh, a daina.
To.
Eh, daga wannan tunda ya riga ya faru, to gaba kar a sake da Allah.
Eh. An daina.
Eh, kar a sake.
An daina.
To tunda wasa ne ka riga yanzu dai wannan a matsayin wasa ne.
Sha maka Allah. Wannan ya zama na ƙarshe.
To.
Ya zama na ƙarshe.
Eh, to amma ka tabbatar dai yanzu igiyar auren ka ɗaya ta katse. Saura.
Ko ta katse ma na ɗura ta tunda na nemi komanta kawai.
Oh, kana nufin ka mayar da ita ne?
Zan mai da ita. Eh, na mai da ita.
Wallahi baba wallahi ba wasa yake ba, da gaske yake yi.
Ke rufe mun baki. Rufe mun baki.
Wasa nake wallahi. Wallahi tallahi wasa nake yi.
Rufe mun baki. To tunda wasa kake don Allah a guji gaba.
To. An guji gaba.
Gaba kar a sake irin wannan.
Sha maka Allah.
Eh, kar a sake.
Eh, insha Allah wannan shine na ƙarshe.
Ka mayar da matar.
Na mai da matata Marka.
A tashi tashi ku tafi.
A'a.
An gama.
Kamar ya tashi tafi. Ai ko akuyar ka ce ta ɓace ka bari in ka je ka ganta ka bari ta ɗan numfasa ta sha ruwa a gidan da ka ganta sannan ta tafi. Amma da ka zuwan shi yanzu sai ka ce tashi tafi.
To yanzu magana ki za a ji ko kuma tawa? Ha?
Kai ne mai gida magana ka za abu amma dai ya kamata a yi haƙuri gaskiya.
To yanzu za su tafi. Ke tashi ku tafi da mijinki. Tashi ku tafi.
An gama. Dago kafa Marka da Allah.
Allah ya kiyaye gaba.
Malam kenan. Ka san ciwon da surukai yanzu ba a musu irin wannan ko?
Haba. Yanzu da tun da muka wasu haka, ai yanzu zai ƙara riƙe mana ya da daraja ko? Amma ka tsaya sai yarka ka mara mata baya akan mijinta. Wannan ba shi ba ne al'adar mu.
Ai ba haka ake. Zaman aure haƙuri ake yi. Amma da ka wannan kin zabura kin yi gida kuma gashi na je mun to.
To ai malam, irin wannan wasan ne baka.
Wasa ne.
Ai irin wannan wasan ne baka taɓa mun ba.
Wallahi raha ce, wallahi raha ce.
An ce labarin zuciya a tambayi fuska, kuma a fuskar ka ni ban ga wasa.
A tambayi fuska. A ai biki sani. A cikin zuciyata ta bayyana wasan, fuskar ke ta nuna ɓacin rai. Ai sai dai haƙuri, raha ce. Bari ɗauko tabarma mu ɗan zauna.
To.
In kina irin wannan wata ran kunya zaki. Sai kin dawo ki ta jin kunya. Zaman aure sai an yi haƙuri. Kin ga duk sanda aka samu wata ƴar matsala sai ki ga soyayya sabuwa take komowa, sai ki zauna. Kin san a cikin wata waƙar Ali Makaho ice wai mai tafiyar nan ta fasa ta mai da karanta zama za ta yi. Raha ce, wallahi raha ce. A uwar gida sarautar mata. Kin san idan Allah ya so zai arduta bawansa lokaci guda. Kina sa kafa kina fita sai ga arziki a gidan nan. Zakka ce aka ɗauko wani uban akwati. Wani ƙasar kuma akwati aka danno shi aka shigo da shi gidan nan.
Zakka.
Zakka ce akwati fal da kuɗi.
Kuma da sanyin safiya?
To ai lokacin ketowar alfijir, ai lokacin tunkarowar alheri kenan. Na danna sha ɗaki.
Gaskiya ne. To.
Yau zaki kwanan ƙirga.
To in tashi kenan mu je in gani.
Bari in kinkimo akwatin.
Mu je in gani.
Zauna nan fito miki da ita.
Au to.
Zauna daga nan kawai. Zan kinkimo ta fito. Ba lokaci ba ne. In Allah ya so ya hutar da kai ba sai ya haɗa ka da gona ba, kai ta noma. Uwar gida. Uwar
Na'am mai
Kin gaba. Wannan akwatin ba ɗaya ba duk ƴar gudu ba ce za ta ɗauka.
Ko na zo na kama maka ne.
A ban ni da shi. Kin san ni da wahala ta kashe ni ƙwara daɗi ya kume ni. Nan ɓangaren ya fi nauyi nake jin sababbi ne.
Wannan zakari faɗa akwati?
Eh? Har ba zai aiki ko shi fa. Nan ɓangaren nake jin kaka ƙara kaka. Ɗan zo ki gane wa ido.
Ni zan buɗe kuma za ka buɗe.
Ni zan buɗe. Kin ga dai wannan ko ko makashi aka yi da yalo sai ka ci kasuwar ƙauye. Wallahi tallahi. Bana na ji can ya fi nauyi. Nake jin ɗan dubu dubu ne can ɓangaren. Uwar gida zan buɗe fa.
Ni ma na ga gauta ka buɗe dan na fara lasafi.
Ai zan yanzu nan wannan gaskiya ne. Za ki kwana kina ƙirga kuɗi yau.
Ai na ga gauta wallahi ka buɗe Allah rama.
Kin ga na kamo ka ga Uwar gida. Uwar gida. Uwar gida. Na gawa ce wallahi. Gawa ce dai ga ta nan. Gawa ce ga ta nan.
To kai me tunanin ka ne?
Wai da mu ɗauka. Mu tona rami a kusa da rijiyar can, mu ja akwatin nan da gawan nan. Mu danna sa cikin ramin can mu rufe kowa bai sani.
Gaskiya wannan ba mafita ba ce. Kawai dai mu ɗauki gawan nan mu saka ta a ɗaki. Mu rufe idan dare ya yi sai mu ɗauka mu kai wani ƙofar gidan mu ajiye. Sai mu yi dawowar mu gida mu rufe kanmu. Yawwa, i.
Kuma kin ga hakan ma fa shawara ce. Amma rijiyar ma kuma shawara ce.
A wannan ba shawara ba ce.
Yanzu abin da za mu yi da ke. Kin san da yake ni ina da dafa'i, kuma dafa'i ya kama jikina zunzurutu. Zo ki rufe min zan ki tofi.
Me rufe me?
Ina tofa miki dafa'in kina rufe min ga wannan.
Na rufe me?
Wannan akwati.
A wallahi, ai kai ka fara buɗa kuma kai ne babba. Ai babba shine komai, je ka buɗe. Je ka rufe.
To shikenan. Ko da za ki ga tsautsayi da Allah ki binciko rigata da ƙarfi.
Ai sai na bincika a guje.
To yanzu abin da ya rage.
Eh.
Shiga ɗaki ki ɗauko zanin gado ko babban rigata. Sai ki naɗa min gammo ƙato, sai ki kama sai ki ɗora min sai in fita da ita.
Ka ta da ma asirin mu zai tono. Idan na ɗauko zanin gado na naɗa maka gammo ka ɗauka, kan ka je ka sauke ma an ganka.
Kuma wannan ma shawara ce.
Yawwa.
Kin zo da hangen nesa.
Kaga saɓar gawan nan za ka yi a wuya.
Yanzu a wuya.
Eh, ka saɓi gawan nan a wuya tun da ganin alamu wannan gawar dai ba za ta yi nauyi ba.
Tsurar ta fa kenan.
Yawwa, sai ka je wani ƙofar gida ka jingine ka bar akwatin nan, ni in fuskar akwatin ni makamashin wuta da shi.
Kin zo da shawara. Yanzu bari in ɗau gawar in saba ta a kafaɗa sai in fita.
Eh, saɓata a kafaɗa.
Wannan akwatin sai a faskare shi mai tuwo.
Gatanga, wancan yana ƙinga, wancan yana sanga. San duniya gare su
Sai ka in ka tafi da ita sai na fasa akwatin. Fasa akwatin.
san abin duniya suke
Faskare akwatin ne murhu ne wannan da shi ne makamashin wuta da shi.
Gatanga, wancan yana ƙinga, wancan Sanga. San duniya gare su ga dai ga. San abin duniya suke
Kin ga tun da ɗaya ki kwashe da gudu.
Eh, zan ai faskara akwatin ma zan yi kafin wajen.
gatanga. Gatanga. Wancan yana ƙinga, wancan yana sanga. San duniya gare su ga dai ga. San abin duniya suke ga dai ga. Gatanga. Gatanga. Gatanga.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Malam, ai ba ɓuya za ka yi ba, tambaya za ka yi wane ne?
Na ƙi da fito na shigo. Rakaɓewa zan sake wallahi. Ke biki san na ji fa bacci fa. A bacci fa wataƙila fa.
Haba malam, ka taɓa ganin inda gawa ta tafi ta dawo? Ai ba taɓa yin haka ba.
Ka turo ka sallama amma ba ka ji mutum kowa ba. Tun da bai nisa ba.
In kika ganna lahira kai na kai ba na sake rakaɓewa kabari.
Salamu alaikum.
Waye?
Ni ne. Zakka ce Alhaji ya aiko ni a kawo matarka ta matarka ce. Saboda wannan karan baya son kowa isan abin da yake bayarwa.
Ƙaryar ban in dai gaskiya ne zuro mana ta gar. Zuro ta gar. Kana turowa taƙewa za ni.
Gatanga.
Ai ka sani ko?
Ai ke biki sani.
A'a a'a, haba, ka dakata, wannan ba rabanka ba ne, ka jira idan rabanka ya zo kai ma sai a miƙo maka.
Sai an raba.
A'a wallahi a'a. Idan da rabanka ba za a aiko maka naka.
Wallahi sai an raba. Ga rabona nan an miƙo ta kar.
Ai na cewa aka yi wannan na matarka ne.
Eh.
Salamu alaikum.
Yawa, wa alaikum salam, wa alaikum salam.
Ga ta gidan nan kuma. In ji Alhaji.
Eh, ina nan wallahi, ina nan. Ina nan wallahi. Kaga kuɗe ka ban da sauri. Ai. Ka dawo gidan ku. Ina godiya. Allah ya raba ni da kashe ba mu rabu da ga wannan ba.
Gatanga. Wancan yana ƙinga, wancan yana sanga.
San duniya gare su ga dai ga.
Mota da wuta.
San abin duniya suke ga dai ga. Gatan ga.
Barka!
Na'am!
Yaki da Allah, zo marka. Kin gane ko? Marka, kin san tsakanin mata da miji. Da abin da ya taso sai su ja su rufe ba wanda ya sani.
Gatanga, wancan yana kinga, wancan yana sanga.
Wala da gawa. Wala da gawa ce ke ban yafe miki ba.
San duniya gare su ga dai ga.
Wala da gawa ce ke. Wallahi ban yafe miki ba.
San abin duniya suke ga dai ga.
Salamu alaikum.
Gatan ga.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ke ɓarawo ne. Ɓarawo ne.
Da. Amma ɓarawon nan da ka san da na fito kwa da baka so gani na ba.
Gatanga, wancan yana kinga, wancan yana sanga. San duniya gare su ga dai ga. San abin duniya suke ga dai ga. Gatan ga.
Ni ka ga karɓin dare ne da kai. La ilaha illallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha wa yo. Kenan. Ni kuma amarin ya riga abin ya lalace mu.
Ɗaya na hankali zuwa min sata kuma ka kwanta ka yi bacci a ƙofar ɗaki. Ɓarawo ne. Ɓarawo. Ɓarawo.
Kana duk A? Kai, me kake haka? Kai! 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 A?
Ɓarawo ne na gaya ma tsamar ka ji.
Kai, tsaya ji kake haka. Kaga, taɓa shi ne mu. Taɓo shi. Taɓa shi nan.
Ɓarawo ne. Ya zo ya mun sata kowa ya kwanta yana bacci.
Yaya?
Ɓarawo.
Ya kai?
Ya kashe shi.
Ya kashe shi?
Ya kashe shi.
To zo.
Wa ya kashe?
Ya mu je.
Ya kashe shi.
Kawai. Kawai a
Ɓarawo ne fa.
Gatanga, wancan yana ƙinga, wancan yana sanga. San duniya gare su ga dai ga, san abin duniya.
Kawai. Yau abin da ka shuka sai ka girba. In hairan hairan kai ma zama ba alheri ba ne. Kuran kawai ka bi dare. Kai dan ai ka shiga uku yau. Dubu ta cika.
Dubu ce ta cika.
Bare kuwa.
Dubu ce ta cika. Ka kafa aikin addu'a fa. Aikin addu'ar fa kenan. Yi mun baya baya da shi da Allah.
Allah mun gode ma.
Salamu alaikum.
Allah.
Allah ya taimake ka.
Kai, kai, lafiya mai ke faruwa kuma wannan?
Ina fa lafiya?
To menene?
Allah ya taimake ka, Allah baka yawan rai.
Eh.
Wannan ba Allah jiya da dare muna zagayawa don tsaftace garinmu da zuba ido garin ɓata gari. Sai wata da wannan bawan Allah ya shaƙe wani mutum ina ta harbe harbe sai da ya kashe shi ya mutu mis ya fita a guje muka bi shi muka kama shi muka riƙe shi muka dawo gurin wannan mutum sai muka ce mutumin nan ma baƙo ne.
To yanzu ina gawan mutumin?
Ba ni na kashe.
Kai mana shi ga wannan mun aiki ne a ofis muka tawo da shi fadarka don ka gan shi.
To yanzu a tafi a bincika ina ne garin wannan mutum da aka yi.
To labai.
In an samu garin shi kenan, in ba a samu ba a yi masa sutura.
To shi kenan labai.
Kun gane ko?
Allah ya taimake ka. Mun gane labai.
Ku je ku ci gaba da tsare shi a gama bincike.
Shi ne kawai.
To shi kenan labai.
Shi nan yayi yayi
To.
Ai kuna aiki wallahi.
yayi yayi.
To.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Za a ƙaro muku cotunan da kokara kala kala.
To shi kenan.
Za a ƙara muku. Uwar gida kenan. Ai mun huta da ƙaya uwar gida. Wala mun huta da ƙaya.
Me kuma ya faru?
Ai da gari gawa na binne ta.
Wa aka kama da ita?
Shashashan nan mana. Wannan lita aka kama. Duk da yake ɗan shaye-shaye ne. Ana kama lita aka makura sai wajen mai gari. An kama shi da ita. To shine mai gari yake a tara mutane da an binne ta. Uwar gida ke.
Allah kiyaye. Na fito da risho ne zan sa kalanzir.
Amu amu. Ai na san ki da ƙoƙarin gyara miya. Kin san ita miyar kalwan kana so ka ci more.
Malam lafiya? Dan baba, wa aiko ka?
Babu ta ce a bana da lafiya.
Ka je dan Allah ka ce ban gama aiki da shi ba, idan na gama da kaina zan kawo, ba ma aikowa zan ba, kaji?
Ta.
Yauwa.
Gatanga,
To ai sai ka fito, yaron ya tafi.
Ya fata uwar gida.
Malam ka fito ya tafi.
Leƙa mu ko abin.
Ba sai na leƙa maka ba, rariya ya zo ansa kuma ya babu, ban gama da rariyar ba ya tafi.
san abin duniya suke
Ya gama.
Rariya fa ya zo ansa kuma ya ce ban gama ba.
ga dai ga.
Ya tafi.
Ai biki sani ba, kin san ke ba kya ganewa.
Eh.
Su kuma Hausawa da abin da Bahaushe ya faɗa to za ki ga gaskiya ne. Idan maciji isare ka da kaga bakin tsimma sai ka ɗauke sawunka.
To kuma daga yaro
Wallahi nake shege ci. Wallahi.
kuma ya sallama shi ke sai ka rufe a guje.
Uwar gida kenan. Ai biki sani ba. Kin san mu malamai muna da karance-karancen mu, muna da dafa'i. Ko da fatalwa ce zan yi dafa'i. To amma tun da bai shirya ba zai yi min ɗiban karamar mahaukaciya.
Kuma ni sai ka banna tsaye kana namiji ka gudu ka ban mace.
Yanzu abin da za mu yi da girki na a yi shi a ɗaki.
A'a, ni ba zan kai risho ɗaki ba, ɗaki zai warin hayaki.
Eh.
Zai ɗauki kaurin hayaki, ni a nan zan ɗora girki na.
To ai ku kin san cewar in dai za mu zauna ni da ke, ina miki sanabe kina kwainanin na zaman aure, to dole sai dai mu koma guri guda mu zauna.
To ai gara dai ne a waje, in na yi na zan kwasa in kwashi girki in kai maka ɗaka.
To ajiyar shuɗin yaki da Allah. Yaki.
Mu je.
Ina so in nuna miki yadda ake miyar kalwa ko miyar karkashi daban, miyar yakuwa daban.
Haka kawai?
Wallahi ba zan taɓa yadda ba, ba za ta saɓu ba bindiga a ruwa. Haka kawai daga taimako? Daga taimako? Shikenan cibi ya zama ƙari? Wallahi ba zai yiwu ba. Kuɗi na zaka nemo min duk inda kuɗi suka shiga, wallahi nemo su zaka yi ka bani. Na gaya maka ba kuɗi na ba ne, na adashe ne. Haka kawai? Wallahi ba zan yi asara ba.
Gaskiya ne, na ce gaskiya ne. Wannan ya tabbatar min da cewa ke biki san mutuncin aure ba. Wannan ya tabbatar min da cewa ke biki san menene miji ba. Ko? Saboda baki da mutunci ko? Saboda baki da ta ido biki san me muhimmancin miji ba, shi yasa kike tubar ido na kike ci min mutunci ko? To alhamdulillah, yawwa. Bari in fito miki a mutum. Dan barin kashi a ciki baya maganin yunwa. In fito miki a mutum sak. Bari in gaya miki, shekara ta 15 da ke a cikin gidan nan ban taɓa ganin wani alama wanda zai nuna min cewa na fara ganin alama ta samun zuri'a ba. Daidai da kyakkyawan katon kashi ban taɓa gani ba. Ina ta haƙuri, ina ta danne zuciyata, ina ta tausa kaina, ina ta bawa zuciyata haƙuri. To yau zan fito miki a mutum in gaya miki gaskiya. In baki sani ba ma yau in gaya miki, dama na gaji da zama da ke. Me amfanin zama da ke? Da zama da ke gara in je in zauna da bijimin sa. Duk lalacewa wata ran zan ɗauke shi in je in kai shi kasuwa, in san cewa na kai sa kasuwa in karɓi kuɗin sa da zaman ki. Saboda haka abin da nake so da ke, in sha maka Allahu zaki bar nan gidan yau. In sha maka Allahu ki shiga ki je ki ɗauko kayan. Shiga ciki ki je ki ɗauko kayan ki, ki zo ki tattara. Ko ki ɗauko kayan ki, ki zo ki tafi. Bari ki ga alamar tsiya. Shiga ki je ki ɗauko mayafinki ki zo ki bar nan gidan.
To sai me? Na ce sai me?
Ko gidan nan na mai dattin hula ne?
Ai gari da yawa ma ya baya cin kansa.
To shige ki je ki ɗauko mayafinki ki zo ki fita daga gidan nan. Tun da gidan ba na mai dattin hula ba ne ba. Ai ba gidan Malam Shaibu ba ne. Ko?
Kayi da yar halal.
Eh, a zo a fita.
Kayi da yar halal.
Eh, ƙwarai kuwa.
Da ni kake zance kayi da yar halal.
Ke zo nan. Waye zai eban miki wannan kayan? Ko Malam Shaibu za ki je ki ɗauko, tsoho ya fitan miki da kayan. Ki je ki kira Shaibu.
To ka kwantar da hankalinka. Ni yanzu ba gida za ni ba. Gidan mai gari za ni. Sabida zan je in zayyana masa duk abin da bai sani ba. In gaya masa waye kashe wannan gawa.
Allahumma rabbu hazihi da'awati tamati zo mana. Haba, haba, haba. Ina? Ki tafi ki je ki tona wa mijinki asiri a idan duniya. Ki tafi ki je ki tozarta mijinki a idan duniya. Ba wanda za a yi wa dariya sai ki. Kuma wannan abin da kika ga na yi ba don komai na yi shi ba, na yi shi ne don raha. Bisa raha, wai irin raha tsakanin mata da miji. Ne miki raha. Kima kin san yaushe zan miki wannan. Dama jarrabawa zan yi in gane muhimmanci na. Kike da insha Allah kuma ki kwantar da hankalinki, insha Allah kuɗin ki ba zai wuce kwana 2 ba, zan san duk yadda zan yi in nemo miki. Kuma yau zan miki abin da ban taɓa miki ba. Sai na tafi can tasha na je na samu balangu tsiran koda gashin ƙarfe na zo na kare ke. Har da ya ce ne babu.
Waye gaya maka Borno gabar? Ai dama na gaya maka ni daddawar makauniya ce, idan ba a neme ni dan miya ba wallahi sai an neme ni dan magani.
Allahu akbar. Nan ke daɗe girman kujerarki.
Waye gaya maka Borno gabar?
A'a. Eh.
Ka tattara kayayyakin ka taho da su.
An gama. An gama insha Allah. Haka yake. Kai, ana dara ga dare yayi. To ni gashi ban ajiye ba, ba a ajiye min ba. Ban sa ba barantana in nemi ranar cirewa. Lallai na lura da cewa Jummai da gaske take. Lallai alamu ya nuna min, kuma na nazarta da hankalina lallai Jummai za ta iya tona min asiri. Domin da gaske take, kuɗinta take so. Kuma in dai ban nemo mata wannan kuɗin ba, za ta iya tona min asiri. Amma na san yadda zan yi, don na san wanda ya ci kuɗin nan. Kai, lallai na lura Jummai da gaske take, za ta iya tona min asiri domin kuɗinta take so. Kuma lallai idan ban ba ta kuɗin nan ba, zan shiga wani hali. Na san inda kuɗin ta suke.
Na san cewar
Malam Liman.
Barka dai.
Malam Liman, muna lafiya.
Barka dai malada. Ina cikin na kama gurbi na kenan sai na ji an ce. Na ga lalle kawa kake yi.
Aka ramukan lahu, dole na leƙa.
Wannan gaskiya ne.
Bacin rai ne wanda ba a samun rana, tashin hankali wanda ba a samun rana.
Wannan gaskiya eh.
Ka riga ka san a rayuwar nan ta duniya yadda nake son ka, ko kaina bana so, na yadda fa in mutu ka rayu.
Wannan gaskiya. A'a. Na gane wannan.
Eh, duk garin nan ba wanda bai san cewa kana da kima kana da mutunci ba.
Ba zai.
Kuma ni ba zan so asirin ka ya tonu ba, ba zan so ka ji kunya ba.
Ka ji gaskiya. Wannan gaskiya ne.
Aka ramukan lahu. To yanzu malam, a rayuwa yanzu wani abu ne ya riga ya taso, nake ta ƙoƙarin Allah ya rufe wannan abin da mutuncinka da kimarka da darajar da ka da martabarka.
To. Eh.
Malam, a zo a yi ma haka.
Wai baka sani. Wannan magana taka tana kwan gaba kwan baya.
Malam,
Kana ta magana kuma akwai lauje cikin naɗi a cikin wannan zance da kake.
malam, ka san gyaɗa ai. To dole ne ta mai idan ta sha matsa.
Na san gyaɗa.
To wannan ta sha matsa kuma ta fidda mai.
Wannan gaskiya ne. Ko da yadda karci, ka san gyaɗa da yadda kar da mai bargo.
Eh, eh.
Duk wacce ta sha matsa, to dole ka ga tunkuza ta fidda mai.
To ta sha matsa kuma ta yi bayani.
Ko da yadda karci.
Ina yara wanda suka je suka yi sata?
Yara waɗannan ɓarayin wake kenan.
To zance ya fito an ce a cikinsu bayan ya fita daga gidanka a cikinsu akwai kuma wanda ya rasu, kuma an ce da sa hannunka a rasuwar.
Wa!
Kai za ka ina za malam Muhammadu Rasul.
Illallahu Muhammadu. La ha'ila.
Malam, idan kai haka sai a ji a gano wani abu, ba na so a gane.
Wannan. Ka ji yadda kwana ji zancen nan da ka.
Malam, inna lillahi.
Ya? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Kwantar, sallallahu alaihi, kwantar da hankalinka malam.
La ilaha la wallahi hankali na ba zai kwanta ba.
Malam, malam, ka kwantar da hankalinka.
Wannan zance yadda na ji zancen nan. In na ce maka hankali na zai kwanta bulin bukui na ma ƙarya. To na rantse maka da Alƙur'ani mai tsarki, wallahi ban san dole dole in rantse da Allah.
Ya subhanallah, subhanallah. Malam, me kai ka rantsuwa da Qur'ani? Kuna manya kuna rantsuwa da Qur'ani. Ka ganna nan wallahi ba abin da zai sa in rantse ma ko da qawaidi.
To ai wannan ni din ma ɗaurewa ta yi.
Ka kinkimi Qur'ani ka rantse? To malam, yanzu ana nan sai yana hannu, ana son sai an kudindine an ci mutunci na ce to saboda haka dole kai yanzu tashin fuffuken zabo za ka yi.
To ai ban gane tashin fuffuken zabo ba. Wannan magana tun da ka gaya min maganan nan ta da ki zuciyata fa.
To yanzu an ce sai an dole sai an a malam ka daina rantsuwa.
Na rantse maka da Alƙur'ani sai na ƙara wallahi.
Ka bari da Allah.
Sai na ƙara wallahi.
Ka bari.
Na rage.
To yanzu dole sai an rage musu, sai an ɗebi kuɗi an je an kai.
Ka gane?
Mm.
Malam Ladan.
Mm.
Duk da dai ta ɗauro kuma ta baki.
Mm.
Akwai kuɗaɗe da Alhaji na Allah ibani su.
Mm.
Kuɗin zaka ne.
Eh.
Ka gane ko?
Eh.
Ina ta waɗannan kuɗi na ƙi ci, amma dai shi kenan. Shi kenan.
Yanzu dole a basin an kai wannan kuɗi daga baya kuma ka kuma samun wani abu wanda ragewa ce za a yi.
Riƙe wannan ka riƙe su.
To
So nake wuta ta ɗallafa akan wannan zance.
kafin a kawo musu wani.
Eh, kafin wannan.
Madalla, Allah ya rufa asiri. Masha Allah, an gode.
Gatanga, wancan yana ginga, wancan yana sanga. San duniya gare su ga dai ga. San abin duniya suke ga dai ga.
5, 6, 7, 8.
Gatanga.
Mai gida, sannu da dawowa.
A'a. Nawa ne kuɗinki da kike bi na? Ki gaya mun in baki yanzu yanzu nan lakadan ba ajalan ba, ba je kaka dawo. Nawa ne kuɗinki?
Mai gida kenan. Ni daɗi na da kai. Komai faɗa kake yi. Ai yau haƙuri za ka yi, ɗauko tabarma zan yi in shimfiɗa mana yau mu zauna.
Ba maganar faɗa ba ce kawai, ina jin nishaɗi ne, ina jin ƙarfi a jikina. Biki san wannan ko baka da lafiya aka karkaɗa masu ba sai ka miƙe zagadar ka tashi tsaye. Ha?
Wannan gaskiya ne mai gida, tsaya in ɗauko tabarma. Ai yau abun.
Kai. Nera, nera, nera maganin tashin hankali nera. Nera maganin ruɗanin duniya nera.
Mai gida?
Nera maganin fitinar duniya nera. Nera maganin tozarta nera. Nera maganin haula'i nera. La haula fi sha'atillahi. Allah mun gode ma.
Zauna, zauna da kawo maka ruwa.
Allah, Allah mun gode ma.
Sanyi.
Allah ka raba mu da talaucin duniya da na lahira. Allah ka sa in mun mutu mu kwanta. Allah ka sa nema ya amfana. Allah ka sa nema ya amfana.
Bismillahi mai gida, sha ruwa tukun, dama waɗannan ruwan na tanade su masu sanyi.
Nawa ne kuɗinki?
Nawa ne kuɗinki? Nawa ne kuɗinki? Ki gaya min in baki su yanzu yanzun nan, ba je ka dawo. Kin ga ai an huta. Kuɗi da kike ganin su naira maganin tashin hankali kenan, maganin wulakancin rayuwa.
Wai ni mai gida, ina ka samo kuɗi?
Ina na samu kuɗi? Dare ɗaya Allah kan yi bature.
Gani na jiya ko naira 100 ban kwana da ita a nan gidan ba.
To duk mutumin da ya dogara da Allah ya ce Allah ne zai masa, ai ya ƙare. Ba za ka wulaƙanta ba. In kika ga mutum yana shan wahalar rayuwa, to ya dogara da wani ne, yana ganin wani ne zai mar. Ka tafi gidan gaddi kana bauta, to ba shi muke ba mu. Muna nan mun riƙe Qur'ani da allo da carbi, mu shine namu. Yauwa. Nawa ne kuɗinki?
Jaka 48 ne.
Jaka 48 ne kuɗinki? Shi ya kama 9,600. To ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Ga suke haɗa ga baki ɗaya ranka ta kam ko sun yi canji na ya fi miki har abadan abidina. Kin ga an huta.
Mai gida kenan. Nan da cikin ɗokin kuɗi ne da aka cika.
Ai ina nuna miki cewa duk mutumin da ya dogara da Allah ba zai tozarta ba. Duk mutumin da ya ce Allah ne zai mar, Allah ya isan mar. Ni dai akan neman abin duniya wallahi ba zan ɓata ba, ba zan kauce ba. Eh, amma kuma za mu same su insha Allah.
Mai gida ai abun ba faɗa ba ne mai gida.
Yawwa.
Sai dai kowane lokaci maganan
Hash. Kin gane? Kin fahimta ko? Kina ga yadda ne ko?
Salamu alaikum jama'a.
Wa alaikum salam.
Da kowa ya san dai abin da ya tara mu a nan, mun tura a yi bincike a kan mutumin nan da aka kashe.
Haƙon. Hakika.
Kuma bincike ya tabbata. Sannan duk wanda ya kashe mutum hukuncinsa shi ma a kashe shi. Sannan bincike ya tabbata cewa ga wanda ya kashe mutum.
Wannan gaskiya.
Na rantse da girman Allah ranke da. Na rantse da girman Allah. Allah dai shi ne shaida na. Ko lokacin da abin da ya faru, na riga na yi mankas a buge nake tilis da giya. Ina ɗan giya ina kisa. Wallahi ba ni na kashe shi ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina so mai gari ya bani dama, akwai gudunmawar da zan iya bayarwa.
An baka dama su.
Kowa ya san na yi tafiya irin ta neman ilimi. Kuma neman ilimin nan karatu na irin na likitanci.
Gaskiya ne.
Ina so mai gari ya bani kwana 2 don na gudanar da bincike akan wannan bawan Allah da aka kashe.
An baka kwana 2. Kai!
Yallaɓai.
Ku tafi da shi ku je ku ci gaba da tsare shi har bincike ya tabbatar da abin da ya tabbatar.
Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka. Tashi mu je. Tashi mu je. Na riga na yi. Tashi mu je. Tashi mu je. Mu je.
Kora masa ita a kwanyarsa.
Ba mu je.
Yana ɗaya ka kora masa ita a kwanya.
Wai a goye shi.
An ja goya shi kamar ɗan yayi.
Kai ce kwaba ce.
Uwar gida kenan.
Allah gafarta mana.
Lokacin da ina mai gatari sai ne kwana 17 ina wasali.
Ba na ga tun safe kake wasalin ya ƙi ƙare.
Salamu alaikum.
To sallama ake fa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Lafiya? Lafiya? Na'am? Lafiya?
Dan Allah ki ce ba na. Malam Ladan ne.
To.
Dan Allah ki eh. Wai gida wai wai wai. Gafa take uwar gida.
Wa alaikum salam. Ladan ne?
Eh, matan liman, ina wuni?
Na'am sannu, lafiya lau, ina lafiya kalau, lafiya lau, wallahi lafiya lau.
Kuna dan lafiya? Ya yaran? Kowa lafiya? Ai shekaran jiya na ga wuce yake zaki je gidan suna nan gurin Mariya, nake cewa ina yini biki ji ba.
Ayya ayya.
Eh, yana nan ne?
Ai Ladan, liman baya nan, ya tafi wajen addu'ar uku.
Eh.
Tun safe ya fita.
Eh to sai Allah. Ai shikenan, ba komai. A huta lafiya.
Eh to sai an jima, yawa to sai an jima.
Masha Allah. Na gode madalla.
A gaida gidan, a gaida gida, a gaida gida.
To masha Allah. Madalla. Anya ko ba ƙarya take yi ba.
To ai sai ka fito algafata malam ya tafi. Dan Allah, dan girman manzan Allah ka fito ya tafi. Wallahi ya tafi, da gaske ba nake gaya ma ya tafi, zan maka wa.
Kai Haladu, zo nan. Haladu, Haladu, zo nan. Sai Haladu an girma daga kanka. Ni ba babanka ba ne, ni abokin babanku ne. Yana Lagos ɗin har yanzu. Ya nemi muku aike? To. Unguwan nan riƙe. Kar ka ce ni ne na baka. Ka ce wani Alhaji ne ya tsaya da mota ya ce gashi nan a kawo wa liman 10,000 ne. Kuɗin wankin tabarmin masallaci kuma a ɗan yi share-share ragowa kuma a yi addu'a. Shiga ka kai mai ka ce 10,000 ne maza.
Ikon Allah, ya fa tafi.
Ali, wai waya a ce malam.
Alaikum salam. Nawa ne kuɗin? 10,000.
Hai kawo da Allah kawo. In ka ba ta rage mun kike yi. Kina rage mun.
Wannan wauta ai sai ka ji min ci.
Na karɓe. Nawa ka turo ka?
10,000.
To kuɗin ba su cika ba. Je ka nan ba zai je ba. Sai ka gaya mun gurin da aka zame 4,000 aka kai ta.
Haka ya bani.
Wallahi sai ka fito da ita.
Shi yasa na ce ya tafi dama sala dama idan ban ce tafi ba tuhumarsa za ka yi. To gashi.
Wane ne turo ka? Ke ka zan zo. Kowane ne sai ya ci ko 4,000 wallahi.
Da ka ji kuɗi ya yanzu ka fito, a da kana cikin ɗaki a abin da ka ki fitowa.
Ke ma
Ka kai masa? Ka kai mai? To masha Allah. Maza maza maza.
wato an turo shi ne shi ma iware nasa ko? To zan je waje. Zan tuhume shi wallahi akan wannan kiba. Allah nan shigar mun da shi da Allah. Wannan. Ƴan takalma nan. Wallahi sai an ci ko. Mutane ba tsoron Allah suke. Ba sa tsoron Allah. Zuciyarsu kawai shari ne a ciki. Mutane. Ka ɗebi kuɗin 4,000 kai ba naka.
Ai ni wallahi shi yasa nace yaron nan.
Dan mara nan wallahi sai ya ci ko 4,000 kowane.
Wallahi shi yasa nace yaron nan ya fita saboda tuhumar sa zai yi. Kawai an yi sallama ka ki fitowa daga cewa ga kuɗi ka fito ka kubci kuɗi a hannun mutane za ka ji min ciwo a banza. Kai Allah ya kyauta.
Yawwa. Yawwa. Kaga. Su fa kaga fa da ka fito sai ka raka ka ƙirga kuɗinka. Ai su da ban mata ba a nuna musu kuɗi.
Ka gani ai. Ai kaga irinta. Ai kaga irinta abin da daidin da naki. Sai ka ƙirga sai an yi kidaya.
Ban gane. Ban gane kaga dairin ta ba.
To haka ne ma yanzu wannan da kake gani wannan me za su wannan kuɗin me za su sun isa su kashe wannan wutar da ta ruro?
Kai ne ko?
Eh.
Kai ne malam Ladan?
Eh.
To da Allah ka taimaka min, dan Allah dan Annabi ka taimaka min malam Ladan. Kaga kuɗin nan suke na guri na wallahi.
To me za su yi wannan ba za su isa ba. Ina yin iya ƙoƙari na akan ka kamar raina ya fita dan na ga asirin ka ya rufu.
Wannan wannan
Ni na ban kima ito na ba kai naka irfu. Eh.
wannan gaskiya ne wallahi.
To na yi ƙoƙarin in kashe yanzu ga nan ta wajen mai gari, mai gari ce ta taso yanzu wannan kuɗin me za su yi?
Wannan gaskiya ne.
Tun ƙarfi kan jiki kan ƙarfi na kasa samun kwanciyar hankali, na kasa samun nutsuwa akan na ga asirin ka ya rufu.
Eh, yanzu me mafita?
Wannan ba za su isa ba wannan kuɗin.
To ni dai ba ni da naira ɗaya a gidan nan. Naira 5 ba ni da ita, amma akwai manyan riguna da ake kawo min zakka, ake kawo min sadaka, zan tarkato masu. Sai ka tarkata ka je ka sayar, dan Allah ka ƙara kan ƴan kuɗaɗen. Kai haƙuri ma Ladan. Kana min iya bakin ƙoƙarinka.
To dole gaskiya fa sai an ƙara barna dawaki.
Eh, ina zuwa da Allah ɗin.
Wannan kuɗin ne za su yi, wannan kuɗin ne za su kashe wuta. Nawa ne ma yanzu a nan nawa aka ba DPO, nawa aka ba wa 'yan sufaita, nawa aka ba wa IG.
Ka gane ku? Wannan kayan manyan riguna na ne gaba ɗaya. Har da rabanin nan, har da sabuwar wannan ɗin nan. Aljabban nan da kantoma.
Yanzu wannan rigunan da kake magana ai bas bai fi su yi jaka jaka ba.
Tarkata ka bai ko da wannan. Ko rabin jaka jaka ka buga su. Ka tarkata dai wannan. A samu dan Allah ka taimaka mu.
Shikenan Allah ya rufa asiri, Allah ya kashe wannan abun, Allah ya yayyafa wannan abu ruwa.
Abu abu.
Ka yi haƙuri sai na dawo.
Wallahi gaba na faɗuwa yake lallai.
A ranka ya daɗe, kamar yadda na umarci a bani kwana 2 in gudanar da bincike, na yi bincike tare da abokan aikina. Mun yi bincike akan wannan bawan Allah, mun yanki gashin kansa da kuma faratansa. Sakamakon bincikenmu ya nuna mana cewa ba shaƙe shi aka yi ya mutu ba, guba ya sha ya mutu. Don haka ina so a yi wa 'yan fada nasiha da mutanen gari. Duk wanda ya san cewa da hannunsa a cikin kashe wannan bawan Allah ya fito ya faɗa, saboda duk wanda aka kashe wani ta dalilinsa an kashe ran mutum biyu kenan. Kuma duk wanda aka kashe ran mumini ba tare da wani dalili na shari'a ba, ta dalilinsa a wutar jahannama zai dawwama.
To kaga, zan sa a tara mun mutane a fada, a musu jawabi, a gaya musu girman Allah, a haɗa su da Allah. Dan wannan maganar da kake yi, aya Alƙur'ani ce, duk wanda ya kashe mumini da gangan sakamakonsa wutar jahannama, kuma abin ƙaddarawa dawwama ne a cikin wutar jahannama. Sannan na biyu kuma za mu gaya mutane a fada cewa duk wanda ya san ya baya wa bawan Allah nan guba ya ci ya mutu, to ya fito ya bayyana kansa don kada a kashe wanda bai da haƙƙi ko a taɓa wanda bai da haƙƙi. Don kana taɓa wanda bai je bai gani ba ka kashe shi, wannan magana da kake aya Alƙur'ani ce.